Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'Yar Zaman Wanka, wallafar Maman Afra. A hankali Shek ya fara lallabawa, sai da ya tsuguna daga tsayen da yake cikin sanda ya fara rarrafawa ya nufi wajen da Imran yake, sai dai a matuƙar tsorace yake don kar macijin ya biyo shi. Imran kuwa kafe Shek yayi da ido, ganin ya tunkaro shi zai je ya goga masa kashin kaji. Dan idan da macijin zai masa kara kasancewarsa uba a gare shi, amma yanzu ganin Shek zai sa ya canza shawara. Wani kallo ya yi wa Shek ɗin, yana kallon wannan hiramin da ya ci ɗamara da shi. Shek kuwa ya raba hankalinsa biyu ne, ɗaya yana ƙoƙarin ya kai wajen Imrana, ɗayan kuma akan macijin yake. Yana kallon duk walwala jelar da yake yi, amma kuma idanunsa akan Shek ɗin suke. Har yayi kamar zai dakata sai ya ci gaba da rarrafan, sai da ya je dab da Imran macijin ya sauke jelarsa a ƙasa. Cikin kiɗima Shek ya dakata da rarrafe, bai san lokacin da ya tashi ba, sai dai ya kasa tsayuwa daidai sakamakon karkarwar da kafafuwansa suke yi. Inna kallon su kawai take yi, tana so ta ga ta yadda wasan zai fara, don ta san babu yanda za a yi a kwashe lafiya. Tunda Hassan ya ajiye jelarsa a ƙasa, sai ya juyo ya maida hankalinsa kansu, ya fasa kansa yana kallon su. Shek ganin ya ƙura musu idanu sai ya sha jinin jikinsa, cikin sauri ya buɗe baki ya ce, "Kai masa magana mana Imran, kai da ɗanka, kai saurin bashi umarni ya koma ɗaki in samu in bar gidan nan. Dan na rasa wani tsautsayi ne ya kawo ni," ya faɗa yana kallon Imran da ke jifansa da wata muguwar harara. Da yana jin umarni na, ai da ba za ka zo ka tarar da abin da ka tarar ba, hatta uwata tana cikin gidan nan, ban san ma a ina ta ɓoye ba. Kuma da ya san cewa ni ubansa ne, ai ba sai na bashi umarni ba zai yi abu. Ɗazu a gabana ya tsaya yana kai sara, ya faɗa kamar zai saki kuka. Ka manta baka faɗa masa cewar haƙwaƙumar rakiya kai ba cikin rashin sani, cewar Inna tana dariya tare tunan lokacin da ta hangi Imrana da mama sun rungume juna kamar za su koma cikin juna saboda tsoro. Banza Imran ya yi mata, dan shi yanzu kawai so yake ya fice daga gidan nan, dan ya gaji da wannan wasan kwaikwayon. Yana tunanin mafita sai ganin macijin suka yi ya fara zulalowa a hankali kamar baya so. Sai da ya zo tsakanin inda suke tsaye sannan ya tsaya. Shek na ƙoƙarin matsawa ya ɓuya a bayan Imran, sai Imran ya ce, "Kar ka kuskura ka motsa, don wallahi idan ya sare ka babu ruwana." Wani yawu Shek ya haɗiye yana kallon macijin kamar ya fasa ihu, saboda yadda ya gan shi dab da shi, abin ya yi matuƙar ƙara firgita shi, amma babu yanda ya iya, haka ya daure ya tsaya inda yake. Zagaye su ya fara yi amma bai yi yunƙurin yin komai ba, ganin hakan ba ƙaramin ruɗewa Shek ya yi ba, amma kuma Imrana ya hana shi motsi kamar yadda shi ma Imran ɗin bai motsa ba. Wani tsalle da macijin yayi ne ya sa Shek da Imran rungume juna, yana komawa can gefe sai suka saki juna suna mai da numfashi. Kowa neman hanyar gudu yake yi, fara zagaye su yayi cikin kuskure sai Imran ya dan motsa, ai kuwa Shek ma ya matsa wurinsa. Maciji kuwa ya ce da wa Allah ya haɗa shi idan ba su ba. Haka suka shiga tsere, Imran a gaba, Shek a bayansa, sai maciji a bayan Shek. Suna cikin zagaye, Shek da ya ga macijin a bayansa yake kuma yana neman kai masa cafka, sai kawai yayi tsalle, sai gashi ya ɗane bayan Imran. Da yake jallabiya ce a jikinsa kuma da zai haye bayan Imran ɗin bai tattare ta ba. Sai ya zamana ya kasa ware kafafunsa, yayi kamar goyo yayi, sai ya zama kamar kadangare ne a jikin bango, kafafunsa a sake, amma kuma sai ya makalo wuyan Imran. Imran kuwa tsabar rudewa bai san san da Shek ya ɗane bayansa ba. Shi dai kawai ya ji wuyansa a makale, sai yayi tunanin ko macijin ne, ai kuwa kafa mai na ci ban baki ba, a haka yake ta sheka uban gudu a tsakar gidan nan. Inna da ke can jikin bango tana hango su, dariya kawai take yi kamar cikinta zai yi ciwo. Suna cikin gudun ne Imran ya kalli bayansa da wutsiyar ido, ai ko ya hango Hassan na bin su, hakan ne ya ankarar da shi cewar ba Hassan ba ne a wuyansa. Hannu ya kai bayansa, aiko ya taɓo Shek da ke manne da shi kamar cingam, haushi ne ya tarnake shi, yana mamakin ya aka yi ma bai ji nauyinsa ba, sai danganta hakan da ruɗanin da yake ciki ne kawai. Wata mugunta ya yi wa Shek, wani uban jijjiga Shek da Imran ɗin ya yi masa, sai kuwa ga Shek a ƙasa, macijin da ke bin su da gudu yana zuwa ya bi ta kan ruwan cikin Shek, gaba ɗaya Shek numfashinsa ya ɗauke lokacin da macijin ya bi ta kansa, bai ankara ba ya ji saukar wani fitsarin daga jikinsa. Imran kuwa wani tsalle ya koma gefe, macijin kamar an ce bi inna, kawai sai ya yi hanyar lungun murhu a mugun guje yana haɗawa da tsalle. Inna ce a wannan lungun me maka zaman wanka, cewar Imrana cikin ruɗewa dan bata taɓa zaton zai zo inda take ba. Ganin ya kusa ƙarasowa sai kawai ta saddakar ta yi wani uban tsalle ta faɗa cikin tukunyar da Imrana ya fito. Azaba da raɗar ruwan ne da ya ɗauki zafi ya ziyarce ta, kuka kawai ta saki a cikin zuciyarta tana cewa gara na sullube in ya so daga nan a kai ni gurin makera su bani maganin wuta in dinga shafawa akan na bari ka sare ni in mutu in bar wata sallah malam.
Tana daga cikin tukunyar ta hangi macijin ya bar wajen. A sukwane ta fito ta ɗauki wani ruwan da ke cikin bokiti ta sheƙa wa kanta ta jiƙe sharkaf. Kai Allah ka raba mu da wuta, ka haramta wa wuta cin naman mu duniya da lahira. Yoni da nake cewa sai na yi wa jikina ruwan zafi saboda sanyin da na shaƙa a firinji, ai yanzu na huta, duk da dai cewa ruwan zafin ya wuce misali. O duniya, shi yasa ake cewa idan zaka gina ramin mugunta to ka gina shi gajere gudun kar ka afka wata rana. Gashi dai Imrana bai dahu ba amma ni na kusan dafewa lugub. Ta faɗa idanunta kafe a tsakar gidan tana leƙawa don ganin ƙwaƙwaf. Shek da ya ga maciji ya nufi lungun nan bai san lokacin da wani ƙarfi ya zo masa ba, da mugun gudu ya nufi bishiya. Wani tsalle ya yi sai gashi ya ɗane bishiyar. Wani reshe ya samu ya hau ya zauna ya kama ya riƙe ƙamƙam. Sadiya da zuwa lokacin kawai ta daina kukan, tana daga inda take tana ganin ikon Allah da ƙudurar Ubangiji. Macijin kuma yana dawowa daga lungun sai ya daina gudu yake tafiya a hankali a hankali, yana zuwa tsakiyar gidan sai kawai yayi flat kamar ya mutu, idanunsa ma a rufe. A hankali Sadiya ta nufi wurinsa cikin sanyin jiki ta sanya hannu ta ɗan taɓa shi, amma ko motsi bai yi ba. Shi kenan, ke ma Allah ya yanke miki wahala diyar nan, Hassan ya mutu kowa ya huta, Husaini kaɗai ma ya ishe ki, cewar Inna cikin sanyin murya tana tahowa wajen. Inna da ran Safa bai mutu ba, da alama gajiya yayi ko kuma bacci ne ya ɗauke shi. Cewar Sadiya tana kallon macijin da tausayawa, a gefe ɗaya kuma tana jin haushi da zafin maganar da Inna ta faɗa na cewar Hassan ya mutu. Taɓe baki Inna ta yi tana wani kallon Hassan ɗin da ke kwance kamar babu rai a tare da shi. Shek da ke makale a saman bishiya ya yi musu ƙuri da idanu dukkan abin da suke yi akan idansa, ganin dai macijin kwance magashiyan sai ya fara tunanin durgowa daga sama domin ya gudu. Ƙasa ya kalla daga saman bishiyar, wani uban zurfi ya gani daga sama zuwa ƙasa. Allah da iko yake. Ashe dai wurin haka yake da zurfi, amma lokaci guda na haye saman nan, to ko dan a tsorace nake ne, ya faɗa yana jinjira irin namijin ƙoƙarin da ya yi wajen hayewa bishiyar. Duk da haka dai sai na dirgo na gudu, ya faɗa yana saita inda zai faɗo. Ai kuwa ware bisimillar da yayi sai ji kake tik ya faɗo, a tsugunna ya faɗo, don haka ko kallon sayin na da ke wajen macijin bai yi ba. A 360 Shek ya busa wa rigarsa iska. Zo ka karɓi yajin gayyata ka kai wa matarka, cewar Inna tana dariya. Ganin yadda ya sanya gabansa hanyar ƙofar gida a guje ko waiwaye baya yi. La shakka laisal mushkila, ku riƙe abunku, cewar Shek lokacin da ya je zai buɗe ƙofar gidan, shine fa ya bige da baiwa Inna amsa. Ko ƙofar bai rufe musu ba yana fita ya rinka zabga gudu kamar an biyo shi. Mutane a hanya wanda ba su san shi ba sai kallon mahaukaci suke masa, waɗanda suka san shi kuwa sai kallon ba lafiya suke masa ba. A haka dai ya ƙaraso ƙofar gidansa yana haki, wani uban gudu ya yi wa ƙofar gidan sai da ƙofar ta bugu da jikin bango. Barira da ke zaune tana tankaɗen garin tuwo, jin buga ƙofar da aka yi a bango sai da ta tsorata. Bata tantance ba sai ganin Shek da ta yi ya shigo jallabiya tattare a hannunsa, ga hiramin sa nan ɗaure a ƙugunsa ko takalmi babu a ƙafarsa. Ta san ba abu ba ne ƙarami kuma ba wani abu ba ne mai sauƙi zai saka Shek wannan gudun fanfalakin. Tunaninta sai ya bata ko dai wani aka harba ko kuma bam aka saka a wani gurin. Ai tana ganin ya nufi ɗaki da gudu, ita ma ta soro roba da take tankaɗe da kuma rariya, don ta san garin nan shi kaɗai gare su, idan ya salwanta sai dai su kwana da yunwa. Tana shigowa falon nasu ta garkame ƙofa, ganin Shek baya falon sai ta bi shi cikin bedroom. A can ma sai ta sanya mukulli ta kulle ƙofar, sannan ta ajiye garin da ke cikin roba. Ta kalli Shek da yayi zaman yan bori a tsakar ɗaki. Wata dariya ce ta ƙwace mata ganin farar jallabiyarsa ta jike ga kuma ƙasa a jikinsa, sannan kuma ga hirami ɗaure a ƙugunsa, ga bakinsa sai mismis yake yi. Sai da ta yi dariyar ta san ranta sannan ta kalle shi, ganin ko kula ta bai ba ta ce, ya Shek, wai wannan duk gudun bam ɗin ne kamar wanda ke gudu ranar kiyama? Ashe dai ko malamai kuna tsoron mutuwa dama. Saurin wayan cewa yayi tare da ƙoƙarin saita kansa ya ce, ba haka ba ne Barira, wato ainihin komai muƙaddari ne, amma mutuwa ai dole ce. Idan kin gane irin wannan to wahala ake gudu, bi ma'ana dai ceton rai kenan, ya faɗa cikin maganar ustazai. Allahu akbar kabira. Ni wallahi na ɗauka ma wani ne ya ɗora maka bakin bindiga a kanka, ta faɗa tana kallon sa. To kusan hakan ne ko ma fiye da haka, wallahi an rangama muka yi da zulƙululu. Menene kuma zulƙululu? Ta tambaya cikin rashin fahimta. Maciji mana, ya faɗa tare da kwashe komai yana bata labari. Dariya take yi tun ƙarfinta har da hawaye. Tsagaitawa ta da dariya ta ce, yo ya Shek, ai dama na faɗa maka, amma ka ce wai zancen mu ne na mata, wai mu mata mun saba gutsuri tsoma da yaɗa jita-jita, yanzu kuma ai idanunka ya gane maka ko? Ya ce, ki bari kawai Barira, ai yau na yi mugun gaman da zai daɗe yana zaune daram a cikin kwakwalwata. Ni dai ko hanyar gidan Imrana na daina bi wallahi. Kai da abokinka?
Ya ce an bar abotar, ko fitsarin da na yi wa jallabiyar nan ai ya fa ƙirga, ita kanta na san sai ta ce shak da fitsari a jikina, kuma carbi na ma a can na baro shi, ko da yake wa ma yake ta carbi ana ta kaiwa yake ta kaya. Ya faɗa yana sun ce kullun hiramin ya fitar da takalmansa. Nan dai suka sha dariyarsu, ya yi wanka ya canja kaya. Imran yana ganin Sadiya ta ɗauki macijin da sauri ya yi ɗaki don shi abin ya wuce tunaninsa. Yana shiga bedroom ɗin ya nufi wardrobe ɗinsa zai canja kaya. Yana buɗewa mama da ke can ciki ta tsorata tare da maƙurewa a can ciki. Imran da bai lura da ita ba ya miƙa hannu zai ɗauko riga, sai ya ɗora hannunsa akan ƙafar mama. Da sauri ta janye ƙafar tana zazzara idanu. Jin ya taɓa mutum sai ya miƙa kansa ya leƙa ciki, aiko suka yi ido biyu da mama. Tuna abin da ya faru tsakanin su ɗazu ya sanya ya ji kunya. Mama ma kunyar ce ta rufe ta, cikin yar murya ta ce, "Ashe Imrana ne," ta faɗa tana jin kunyarsa bayan abin da ya faru ɗazu, yanzu kuma ya kama ta a cikin lokarsa. "Mama, macijin nan fa yayi barci." Jin haka sai mama ta ce, "To shikenan," ta faɗa tana zuro kafarta ta fito daga durowar, wata muguwar kunyar Imrana na kama ta. Hajiya da ke ƙasan gado jin Imrana ya ce maciji yayi bacci, sai ta ɗan yunkura za ta tashi, amma sai ta ji babu hali. "Imran, Imran," nan ta shiga kiran ɗan nata. Imran jin muryar Hajiya a ƙasan gado cikin sauri durƙusa ya kamo hannunta. Jin ta makale ne a take ya ɗaga katifar ya fito da ita yana mata sannu. "Kai, yau mun ga ta kanmu, ko ma in ce na ga ta kaina, wallahi cinnaku ne a ƙasan gadon nan. Haka suka rinka safa da marwa a jikina babu yanda na iya, cizo kamar wani ƙudan cizo, haka nake ji idan suka manne a jikin fatata," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Sannu dai Imran ya ci gaba da yi mata. Ana haka sai ga inna ta shigo, ganin Hajiya na karkaɗe jiki tana faɗar zaman wa ubar da ta yi a ƙasan gado, sai ta shiga dariya, kowa kallon ta yake yi da mamaki. Buɗar bakinta sai ta ce, "Yo ni dama kowa ya ci tuwo da ni ai miya ya sha. Kuma sata a gidan ɓarawo wallahi rance ne. Ba dai ni ka yi wa dariya ba ranar da na ƙarasa kwana na a ƙasan gado, yau na rama akan uwarka, dama ai ɗan kuka shi ke jawo uwarsa jifa." Cewar inna tana dariya. Yau dai an yi kwaɗo, sarka a lokar sariki, hallau sarka a ƙasan gadon sarka. Kuma duk jika ne ya haddasa hakan. Sannu Amina, sannu Rakiya, ina ta faɗa tana dariya. Babu wanda ya tanka ta don su burin su ma su bar gidan nan kawai. Haka suka fito suka bar Imran da ke shirin canja kaya, sai da ya canja ya fito daga ɗakin. Sannan ne mai ƙunshi ita ma ta buɗe kayan wankin da ke jibge a kanta ta fito. Tana fitowa ta zo za ta fita daga ɗakin, kamar an ce ta duba madubi, ta hango wani baƙin aljani baƙiƙirin da shi. Ƙirji ta dafe tana ambatan Allah, sai da ta yi gaba za ta fice daga ɗakin sai ta gane ashe ita ce. Kawai baƙin lallan ne ya mayar da ita haka. Fuskar nan tata ta tsaya ta ƙarewa kallo, sai kawai ta rushe da kuka. A haka ta fito lokacin 'yan matan nan har sun firfito daga maɓoyarsu sun tafi. Sai Ashraf kaɗai da kuka ta fito falon, kowa yana kallon Imran, takaici ne yasa ya ɗauke kai. Inna kuwa dariya kawai take yi tana cewa, "Gobe ma ki ƙara yi wa tsofaffi haka kin ji." Ita ma yarinyar nan mai kukan an taɓa mata ƙirji ta tafi ko wai ita nan mace. Babu abin da yarinyar ta ce wa inna, haka ta sanya mayafinta ta naɗe fuska kamar niqab. Duk da haka ana iya ganin ta, amma hakan ya ɗan suturta ta, don idan bata rufe ba ta san duk inda ta gifta gudun ta za a yi. Imran ɗaki ya koma ya ɗauko kayansa a cikin jaka ya fito. Mama da Ashraf sun tafi. Dan yau babu daman yin girki ko wani abu, dan gaba ɗaya Ashraf a roɗe take har lokacin tana ta zabura. Hajiya da ke yi wa Sadiya sallama ta kalli Imran da ya fito riƙe-riƙe da jaka, kowa da mamaki yake kallonsa. Hajiya ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Ina kuma zaka je da kaya Imran?" "Tare za mu tafi Hajiya." "Tare za ku tafi da wa?" Ya ce, "Da ke mana." "Ina gida mana, kawai tafiya zan yi can in zauna a tsohon ɗakina tun daga inna nan ta zo zaman wanka, in ya so ta ci gaba da zama har Sadiya ta yaye yaran." Ya faɗa yana sunkuyar da kai ƙasa don kunyar Sadiya yake ji, sun haifi ɗan amma yana so ya gudu, shi kuma har ga Allah so yake ya tafi don ya gaji da darin gidan nan. Kuma dai ga dukkan alamu Hassan ya ƙi dawowa mutum, ikon Allah wai na kwance ya faɗi. Tabɗijan, ashe kuwa za a yi ta a gidan nan, wani shegen ne zai zauna bayan kai ma uban macijin gudunsa kake yi, wato ga inna kuka mai daɗin hawa ko, wacce take so ta bar duniya a kwana kusa, sai in zauna maka zaman wanka. Yau ai abin ma ya wuce zaman wanka ya koma reno. Tunda ka ce har a yaye su, in ya so idan macijin ya sare ni baka da asara, iyakarka idan na mutu a zaman makoki ka ce Allah ya ji kan inna. Ana karɓar sadaka kana karɓewa ko? Kowa da kallo ya bi inna ganin yadda ta hakikance tana sababi kamar dai za ta hau Imran da duka. To kai Imran banda abinka ya za a yi kana namiji kuma mai gida ka ce za ka fice ka bar gida? Ina ka taɓa jin an yi wannan sha'ani? Hajiya ta faɗa tana kallon sa. Dan Allah in nake yi haƙuri, kin san sha'anin yara sai a hankali, amma babu inda zai je ma insha Allahu yana nan tare da ku.
Cewar Inna tana kallon Imran da ya tamke fuska. Ita dai Sadiya bata ce komai ba, sannan ko a cikin ranta bata ji haushin Imran ba. Dan tana ganin kowa ma zai iya yin hakan, duk da kasancewarsa mahaifi a wajen Hassan bai kamata yi hakan ba, amma dama ta san Hajiya ba za ta bar Shebi ta ba ko kuma ya bar gidan nan. Haba Amina, ai duk da ba zan haɗa kaina da Imrana a wajen shekaru ba, to kuwa tabbas ba ƙaramin yaro ba ne. Mutumin da yake da aure garsa meman ƙato da shi har da ƙaruwar 'ya'ya biyu duka maza, duk da dai ɗayan rabinsa maciji ne rabinsa kuma mutum ne. Kuma ma ai yana saka kafa idan ya bar gidan nan, ni ma jikata zan ɗauka da Usaini na aika miki da Hassan ɗin in tafi da ita can wajena. Ya za a yana uban yaro, amma saboda yaron ya zo da baiwa da yake sanya kowa a taitayinsa ya ce zai wani bar gidan. Ta faɗa tana galla masa wata harara. Ki haƙuri Inna, cewar Hajiya tana mamakin halin Inna da ba ta iya sakaya abu. Ita kan babu ruwanta da kowa, dukkan abin da ta yi niyyar faɗa to faɗa take yi, babu ruwanta da me zai je ya komo, ko kuma ya wanda aka faɗa wa zai ji. Kar ma ki kai kanki da nisa, na haƙura, amma dai ba zai tafi ba. Ai ni ba ni da ɓacin rai in zai zauna, ɓacin rai na a ce ya tafi ya bar ni da Sadiya da Hassan. Ta faɗa fuskar ta fes da alamun dariya, tana ɗan yi tana kallon Imran wanda zuwa lokacin ya cika fam babu masaka tsinke, ji yake yi kamar ya hau Inna da duka, amma babu hali. Nasiha sosai Inna ta yi musu shi da Sadiya akan su rungumi kaddara. Inna tana gefe tana tattaɓe baki, haka dai Hajiya ta yi musu sallama ta kama hanya ta tafi. Inna da ke kunshe dariyarta ta kalli Imran wanda ya tashi ya ɗauke jakarsa yana wani harare-harare yayi cikin ɗaki. Dariya Inna ta kyalkyale da ita tace, "Oni azumi, Imran manyan ƙasa, ina ganin gaba duka zaka fara hawan mutane da shi ko? Yo Allah na tuba. Wannan balokokon da kake yi na menene? Zama dai daram a gidan nan, kuma kai ma muna nan tare da kai wallahi." Shi dai bai ce mata komai ba, ya shige cikin ɗaki. Wata 'yar dariya ta yi ta ce, "Ni dai ban san harara ba sai na ga ido ya faɗo." Ta faɗa tana kallon Sadiya da ke zaune kawai tana binta da ido. Sanni yar je kalle na Halimatu Sadiya, yo dole a yi miki sannu mana irin wannan ruwan hawaye haka? Ke baki da aiki sai kuka, daga kin ga Hassan ya zama maciji ko kuma ana ta tseren gudun fanfalaki, maimakon ke ma ki rattaba naki gudun sai ki zauna kina kuka. Ai sai idanunki su yi miki ciwo. Ta faɗa idanunta akan Sadiya da bata ce mata komai ba. To ai shikenan tunda ba za ki yi magana ba, na lura kin gama ɗauke halayen wancan kurman mijin naki Imrana, duk da dai na kula zuwa na gidan nan ya sa yayi baki, amma dai da sauran rana a kaba. Bari in tashi in je in sake yin alwala. Yo ɗazu ina alwalar ne na zo wankin fuska na ga yaran nan sun fito a guje. Da faɗa zan fara yi musu, amma ganin Hassan ya fito ya sa ni ma na ce kafa mai na ci ban baki ba. Wallahi haka nan na bar yin alwalan nan na gudu na samu mafaka a farinji, amma yarinyar nan mai ƙunshi wacce na yi wa yaɓa da lalle ta garkame na a farinji ta kunna shi. A haka na daskare kamar kankara, ta faɗa kamar ta saki kuka da ta tuno irin wahalar ta sha lokacin ta tsinci kanta a cikin firiza. Ganin dai Sadiyar bata sake cewa komai ba, sai binta kawai take yi da kallo, hakan yasa ta ce, "Ni fa wallahi Sa'adiya, da a ce ba ni na haifi ubanki ba, da babu dalilin da zai sa in kasa yarda ke mai ya ce, ko da kuwa ba kya cin mutum. Yo ina dalili, ki ta kallon mutane ba kakkautawa? Ina gama fa ko kiftawa ba kya yi." Ta faɗa tana hararar Sadiya da ta ɗauke kanta daga kallon innar jin abin da ta faɗa. Oh, to bari na tashi dai, in je in yi abin da zai fushe ni. Ana zaune ana faman gudu ba azahar ba la'asar. Ta faɗa tana tashi ta fita waje don yin alwala. Tana zuwa wurin alwala ta kyalkyale da dariya, ganin butar da ta bi ta kanta lokacin da za ta gudu da ta ga Hassan ya fito daga ɗaki. Allahu akbar kabira. Allah sarki ni azumi, na haɗu da gararin rayuwa, kalli yadda na yi ƙwallo da butar nan a gudun ceton rai. Garin gudu kaɗan zani na ya faɗi in je in yi tsirara a gaban jama'a a shiga uku. Dan ma dai lokacin kowa ta kai yake yi kamar a filin kiyama, ba lallai ne su ga halin da nake ciki ba. Ta faɗa tana ɗaukar murfin butar tare da zuba mata ruwa ta sake shiga ban ɗaki ta fito ta zauna domin yin alwala. Mai sauraro, bari mu dakata a nan.